Kasance da tashar Mrs. Jemun Home domin samun ƙayatattun labarai masu nishaɗantarwa, faɗakantarwa da ma ilmantarwa. Ku danna mana subscribe, ku kuma danna ƙararrawa domin samun alama da zarar an sauke. A yau ma za mu ci gaba da kawo muku ci gaban ƙayataccen labarin nan mai suna Mai Gado, wanda Mom Hanif ta rubuta. A yau za mu ci gaba, za mu ɗora daga inda Umma ta kawo wa Bilkisu kayan wanki, inda Yakumbo bayan ta dawo daga gidan Malam Umar Sani Fagge ta hana ta, suka tafi ɗaki, Umma ma ta tafi ɗaki. Komawa da baya mama ta yi tare da jan ajiyar zuciya, ta lumshe idanu tana, Bilkisu dai, kullum Bilkisu, ya Rabbi ka kawo wa yarinyar nan mafita a cikin zuciyarta. Ita bata ma san sanda aka fara zancen wanki ba. Faɗan da Yakumba ta fara yi ne ya tashe ta daga barcin da take yi. Domin tun da ta yi sallar asuba ta koma barcin, sai yanzu ta farka. Ƙara kwanciya ta yi ta lumshe ido, ba don tana jin za ta koma barcin ba, don ko ta koma ta san ba iyawa za ta yi ba. A gidan Gali kuwa tun safen ya tashi ya fara gaganiyar hura wuta domin ya sama wa yaransa abin da za su ci. Ko da wutar ta kama, ruwan zafi ya fara tafasawa, ya shiga ya watsa yana tsine wa Dije albarka tare da jin zafinsa a ƙasan ransa. Tun da ya yi maganar zai ƙara aure, shi kenan ta raba shimfiɗa da shi, babu wani abu da yake haɗa su. Kullum daga tsaki sai harara da baƙaƙen maganganu. Shi ya sa shi ma ya share ta, ya ba wa banza ajiyarta. Tun a yammacin jiya ya fara rasa sukuni, domin buƙatar matarsa ce take bijiro masa. Shi mabuƙaci ne sosai, amma ba kamar wasu mabuƙatan ba da ba sa hutawa. Hakan ya saka tun magariba ya dawo gida yana washe baki, yana jin Dije da hira, don kar dare ya yi ya zo da buƙatarsa ta kwafsa masa. Shi ya sa ya zauna a gidan bai je ko'ina ba, sai da ya gama girki ya fita ya siyo mata tsire, ya zuba mata abincin ya ba ta ta lamushe. Tun wajen ƙarfe 8 na dare ya fara kora yaran akan su je su kwanta don gobe su tashi da wuri. Dije ta harbo girginsa. Kwafa ta yi a ranta tana ayyana irin masifar da za ta tsunduma shi a ciki. Ita dama ta yi mamakin yadda aka yi ya jure wa buƙatarsa har wajen kwanaki 7 ba tare da ya neme ta ba. Washe baki ta yi a lokacin da Gali yake ce mata, haba, ko ke fa Dije, ai gwara da kika saki jikinki kike morewa rayuwa. Ta yaya daga maganar aure shikenan duk kika bi kika canza min? Don Allah ki yi haƙuri. Ke ce fa baki fahimce ni ba. Ni tun da kika nuna ma ba kya son auren, ban ƙara bi ta kan yarinyar nan ba har yau. Ai kwanciyar hankalina shine na kwanciyar hankalin Dije shine nawa. Ke dai tashi mu je mu kwanta, kin ji Dije ta. Hira sama-sama suka ɗan yi, shi ma ba sosai ba, don har lokacin Dije a tsume take da haushinsa, shi yasa take ba shi amsa sama-sama. Sai wajen ƙarfe 12 na dare suka kwanta. Dije ta saki jikinta, Gali ya fara aika saƙonninsa gare ta, tana ɗan mayar masa da raddi. Sai da Gali ya tsumu ya tsume, aka fara kaɗa masa ganga, sannan Dije ta yi saurin tashi tana wani haɗa rai cikin bala'i ta ce, wai kai Gali meye haka? Ni da Allah gafara can ka na rabu da ni. Ai ladan ya isa haka ko? Da sauri ya tashi ya kunna fitila yana kallon ta cikin tashin hankali ya ce, haba Dije, ban gane me kike nufi ba. Wai ba zan yi abin da nake so ba? Ƙwarai kuwa Gali, ba za ka yi ba. Don haka kuma kar ka sake matsata, don wallahi rashin mutunci zan karta maka. Waro idanu Gali yayi yana kallon ta don ya tabbatar ita ce take wannan maganganun ba aljanu ba. Ya sani Dije sarai tana da masifar ƙwaƙwa, don ita ma akwai jaraba, don wallahi idan ta fara abu sai ta kai ƙololuwa wajen nishaɗi, don wata rana har tsoro take bashi. Idan ta ɗauke har tunanin ko su ma ta yi yake yi, amma wai yau ita ce take wannan magana? Gaskiya Dije ta so ne kawai ta ɓalla masa rashin mutunci. Ɗan matsawa ya yi kusa da ita ya ce, haba Dije, don girman Allah ki taimaka wa rayuwata, kar ki guje ni. A cikin wannan halin da nake ciki, kin san ba zan iya jurewa ba ko?
Dan Allah Dije ta, ki taimaka min kar na shiga wani yanayi. Tsaki Dije ta yi tare da sakkowa daga kan gadon, duk da ita ma mararta a ƙulle take tamau, alamar buƙatar ta zo mata sosai, amma sai ta daure ta basar, ta cije leɓe ta ce, "Wallahi Gali ba zan baka ba. Ai tun da baka ga ƙoƙarin da nake a kanka ba, har ka je kana ƙoƙarin ƙaƙabo maganar aure, sai ka bari duk ranar da ka auro wacce ta fi ni sai ta baka ka yi. Tunda daman kwaɗayin abin da za ta baka kake yi wanda ni ban taɓa baka ba." Shi ma Gali durowa ya tare da cafko ta jikinsa, yana magana ƙasa-ƙasa yana goga mata jikinsa wanda ya yi tsayi yana kaɗawa. Kansa ya kwantar a wuyanta yana shinshina duk da babu wani ƙamshi a cikin ruɗaɗɗiyar murya ya ce, "Ki taimake ni Dije na." Wani yar Dije ta ji a jikinta, ga jikinsa da yake goga mata yana saka ta kamar ta shiɗe, amma saboda tsabar kafiya da taurin kai irin nata, haka ta daddage ta hankaɗa shi, ta buɗe ƙofar tare da ficewa da gudu, ko kaya bata tsaya sawa ba ta shige ɗakinta ta rufo ƙofa tare da saka sakata. A nan wajen Gali ya tsugunna tare da riƙe marar shi yana wash saboda tsabar ƙullewar da ta yi, har yana jin yana fitar da numfashi sama-sama saboda tsabar azaba. Ganin wannan abun ba zai kai shi ba, ya sa da ƙyar ya jawo jiki ya fito ya nufi banɗaki ya fara kwararawa kansa ruwan sanyi ko zai ji sa'ida a cikin jikinsa. Sai da ya fara sauke ajiyar zuciya kashi-kashi sannan ya fito don ciwon marar ya sake shi kaɗan. Ya yo ɗaki yana kallon ɗakin Dije da ke banke, yana jin kamar ya babbaka mata wuta ta ƙone kowa ma ya huta. A can wajen Dije ma ba tsira ta yi ba, haka mararta ta ɗaure tamau, ga wani ruwa da ke tsiyayo mata sosai. Ga wani ruwa da yake tsiyayo mata. Dan Dije babu laifi akwai ni'ima da daɗi, kamar yadda Gali yake yawan faɗa mata. Shi yasa baya son su yi faɗa da ita, dan bata iya gaba ba. Idan ta yi fushi shine yake shiga uku ba ita ba. Haka ita ma ta yi ta juye-juye a kan gadonta tana kiran sunan Allah tare da zubar da hawaye. Kuka Dije ta yi ta yi kamar hawayenta za su ƙare saboda azabar ciwon da yake addabarta. Da ƙyar ta samu relief saboda fita da ta yi daga baya ta matsa ruwan lemon tsami ta sha, shine ta dawo ta kwanta har wani wahalallen barci ya yi awon gaba da ita. Shi ma Gali kwana yana buga atishawa saboda ruwan sanyin da ya dinga kwararawa kansa. Gashi ɗan lokaci-lokaci ciwon marar na tsunkulansa don har zabura yake yi. Da ƙyar shi ma ya samu barci ya sure shi ya kai shi wata duniyar don kwana yana mafarki kala-kala akan Bilkisu wacce ita bata san ma yana yi ba, don ita ma kwana tai tana kuka. Shi yasa da safe ya fara dafa ruwa yayi wankan tsarki, domin kuwa da ya tashi haka ya ga wandonsa ya jiƙe jagab. Shi ma sai da ya gama haɗa wa yaran abincin karyawa sannan ya ci nashi ya yi ficewarsa, don ko ta kan Dije da ke ɗaki a ƙunshe ta ƙi fitowa bai bi ba. Yana fita ya yi gidan Inna yana ta jan majina da buga atishawa. Yana shiga gidan ya tarar da ‘yarsa ta biyu Fati wacce take a wajen Inna domin ɗebe kewa. Gaishe shi ta Fati ta yi sannan ta fita ɗaya ɗakin ta ba su waje. Tana fita Inna ta kalle shi ta ce, "Gali." "Na'am Inna," Gali ya amsa shi ma yana kallon ta. Takardar da 'yan NEPA suka kawo. Ta ce, "Gali, na ga ka rame ba kamar jiya ba." Atishawa ya saki ach sannan ya ce, "Wallahi jiya da zazzaɓi na kwana Inna, gashi mura ta sako ni a gaba, ga wata uwar atishawa da nake saki tun jiya kamar za ta tsinke min hanci." Ikon Allah, to Allah Ubangiji ya sawwaƙa. Ina ga fa iska ce Gali, kaga yana da kyau ka dinga saka abin toshe hancin nan kana rufe hancinka, duk da na ga baka son shi. Dariya Gali ya ce, "Inna kenan, face mask fa ake cewa." Ita ma dariya ta yi ta ce, "To oho dai, kuma dai ya yake da suna, ka same shi ka dinga sakawa saboda kiyaye lafiya, ko ba haka ba?" Jinjina kai Gali ya ce, "Haka ne Inna, insha Allahu zan dinga sakawa." "Masha Allahu yaron kirki, ai haka nake so," Inna ta faɗa tana gyara zaman ɗankwalinta. Ajiyar zuciya Gali ya ce, "Daman Inna na ce don Allah Ki yi wa su kawu magana akan zancen auren da zan yi, saboda a je gidan iyayen yarinyar nan kar su ji ni shiru. Kallonsa Inna ta yi ta ce, ai jiya kuwa ya zo gaishe ni, nake yi masa zancen. Da farko nuna ya yi bai yarda ba gaskiya, dan faɗa ya yi ta yi yana cewa har yanzu ba ka da samun da za ka yi mata biyu. Sai da ya gama faɗansa sannan na lallaɓa shi ya yarda da ƙyar. Daman ya ce yau da safe ka je ka same shi a gida ku yi magana. Don haka yanzu maza maza tashi ka je ka same shi kar ya fita kasuwa. Baki Gali ya washe ya tashi yana to Inna na gode sosai. Sannan ya ciro 1,000 ya bata ya ce su yi cefane. Girgiza kai Inna ta yi ta ce a'a ka bar kuɗinka Gali. Ungo nan ta miƙa masa kuɗi masu ɗan kauri ta ce 10,000 ce. Jiya da kawunka ya zo ya bani 20,000 shi ne na baka 10,000. Zan wari 5,000 a ciki na raba wa ƙannenka anjima Fati za ta kai musu. Sai na ajiye 5,000 ɗin a hannuna. Cikin farin ciki Gali ya karɓi kuɗin ya ce na gode sosai Inna, amma ai 10,000 ta yi yawa. Sai ya wari biyar ya ba wa Inna biyar ɗin ya ce ki raba wa ƙannen nawa 10,000, sauran 5,000 ɗin sai ki riƙe, ni biyar ma ta ishe ni. Na gode sosai Inna, bari na je gidan kawun. Da to Inna ta amsa masa tana shi masa albarka har ya fice. Sai da ya fita sannan Inna ta ba wa Fati kuɗin ta ce ta miƙa wa ƙannen baban nata. Tana dawowa Inna ta ba ta sauran 5,000 ɗin hannunta ta ce su tafi Islamiyya su biya kuɗin makaranta don jiya aka koro su. Kallon Bilkisu Yakumba ta yi ta ce, ungo nan mai gadon maza sha wannan ruwan tofin sannan ki tsiyaya ki shafa jikinki da shi. Gashi nan na wata guda ne na karɓo miki shi. Insha Allahu kika dage da shansa za ki ji sauƙin zuciyarki, maza sha. Karɓa Bilkisu ta yi tana murmushi ta sha ta shafa sannan ta ce, kina ji da ni wannan 'yar tsohuwar, kin san me? Wallahi idan na yi aure ɗauke ki zan yi na tafi da ke gidana Yakumbo. Dan duk mijin da ya aure ni, da ni da ke ya aura. Dariya Yakumba ta yi ta ce kya ci gidanku, ina nan ina ni ina zama gidan yara, salon ku makantar da ni da kurmanta ni. A'a ba da ni za a yi wannan shirman ba, ke dai Allah ya kawo miki miji na gari. Dariya Bilkisu ta yi ta ce, ai mijin ya zo Yakumbo, ko kin manta ga Gali nan ya zo da zafinsa. Ungwanan Yakumba ta watsa mata da kuwa ta ce, ke ni fa gaskiya ba na son Galin nan mai gado, sam sam bai yi min ba. Saboda me Yakumbo? Ni kam ya yi min kuma ina so zan aure shi. Dan gaskiya idan na bari ya suɓuce min ban san wa zan kama ba kuma. Haka dai Yakumba da Bilkisu suka yi ta hira suna tattaunawa akan matsalar Bilkisu. Bilkisu ke Bilkisu, wai wannan wani irin tunani kike yi? Kika faɗa har ana miki magana ba kya jin mutane. Da sauri Bilkisu ta kalli Yakumbo wacce ke kanta a tsaye tana aukin taunar goro. Yaƙe Bilkisu ta yi tare da yin hamma ta ce, babu wani abun fa Yakumbo, kawai dai ina jin barci ne. Baki Yakumba ta buɗe har goron da take bakinta yana shirin zubowa ta ce, a cikin wannan uwar ranar zaki ce kina jin barci? Idan ma tunanin harar rayuwar da zaki faɗa a gidan Gali kike yi, ai ke ce kika ɗauko kanki. Don haka ki share barazanar matarsa, ki ƙarfafa zuciyarki. Ki tashi ki ƙarfafa zuciyarki, dan idan ya kasance a cikin wannan sanyin zuciyar zaki je gidan Galin, wallahi wahala zaki sha a wajen matarsa. Fitsararra, ke har a wajen shi ma kin shige su, domin kuwa wallahi raina ki za su haɗu su yi. Don haka dole ki ƙarfafa wa kanki gwiwa, ki ari jarumta ki ɗora wa kanki domin ki ƙwato 'yanci, tun da gashi nan tun wurin matarsa ta fara nuna miki halinta. Yaƙe Bilkisu ta yi ta ce, Yakumba kenan, ni fa kin san babu sauƙi, yanzu ma na bar ta ne saboda wasu dalilai da dama, amma muddin idan haka halinta yake wallahi za ta ɗanɗana kuɗarta a gurina. Ki dalla rufe min baki, yadda ta shigo gidan nan a haukace, ai wallahi da bana nan dukan tsiya za ta yi miki ta lallasa ki. Ina ce zama kika tana zage ki ke da iyayenki, sha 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 kai. Ba dan na zo ba Yasin na tabbatar sai dai mu kwashe ki a sume. Dariya Yakumba ta ba wa Bilkisu, sai ta miƙe tana dariya ta ce, ai daman da ke zan tafi gidan Gali Yakumbo, saboda irin haka ta taso ke ce mai tare min faɗa. Dariya ita ma Yakumban ta yi ta ce, ja'irar yarinya, Samu mai tare miki faɗa tunda dole so kike sai kin tsokano sama da kara. Ita dai Bilkisu bata ce komai ba, sai ɗakinta da ta shige tana tunanin abin da ya faru jiya. Suna zaune babu sallama suka ga mace ta faɗo musu gidan da niƙab. A tsorace suka kalle ta, amma tun kafin su yi magana Dije ta nufi Bilkisu ta cakumo wuyanta da kokawa. Tashi Bilkisu ta yi tana ƙare mata kallo domin ganin wace ce wannan mai ɗanyen aikin. Kafin Bilkisu ta fita daga mamaki, Dije ta ɗaga hannu za ta zabga Bilkisu mari a fuska. Da sauri ta riƙe hannunta ta ce, "Ke lafiya? Wace ce ke? Me kike nema da ni ne?" "Kutumar ubanki nake nema da ke. Ke dan baki da kunya har zaki buɗe wa mijina zuciyarki ya shiga har ana maganar aure? Ki bar ganin ki kyakkyawa ko kuma jikinki mai jan hankalin mazajen mataye. Na rantse da girman Allah kika sake kika auri Gali sai na ci uwarki da ubanki dan uwar ubanki." Da sauri Yakumba ta taso tana cewa, "Iye, ba shakka rasa kunya. Dan ubanki ki shigo har cikin gidansu har gaban uwar uban nata ki zage ta, to baki isa ba dan ubanki. Wallahi idan baki cika ta ba sai na ci uwarki a wajen nan. Ki bar gani na tsohuwa, na rantse da Allah lokacin da ina kamar ki na fi ki fitsara, kuma har yanzu tana nan babu inda ta je, sai dai tsufa da ya kwantar da ita. Saboda haka yau za ta tashi in ji uban da ya ɗaure miki ƙugu. Za ki yi bayani idan jikinki ya faɗa miki. Dan ma Galin ne ya ɗaure miki ƙugu kike yawo kamar tinkiya ya raɓe ya raɓe kike zubar masa da mutunci, za ki faɗa min." Kafin Dije ta ce yak Yakumba ta shaƙo ta ta baya, ta fusgo ta ta yasar a gefe. Za ta rufe ta da duka ne su mama da Umma suka shigo gidan, dan daman ba sa nan sun je barkar haihuwa. Da salati mama ta ƙaraso wajen da ɗan gudunta ta ce, "Yakumba, lafiya kuwa? Wace ce wannan?" Yakumba na haki da zara idanuwa ta ce, "Wata 'yar shila ce zan koya wa hankali Zainabu." Riƙe Yakumba mama ta yi ta ce, "Haba Yakumbu, ta za ki yi faɗa da girmanki?" Ture mama Yakumba ta yi ta ce, "Bari na koya wa shashasha shaiɗaniya hankali. Wai nan fa matar Gali ce, zuwa ta yi ta jawo mai gado hankali. Yo banda wauta ta zo faɗa da mai gado, ai duk wanda ya taɓa mai gado ya taɓa ni, dan ni bana wasa da sunanta. Don haka matsa ki bani waje Zainabu, wannan faɗin nawa ne." Ta ƙarasa tana tsalle za ta nufi wajen Dije. Da ƙyar aka ba wa Yakumba baki ta haƙura, amma fa Dije ta sha zagi da ɗiban albarka a wajen Yakumbo. Sum sum Dije ta fice tana ayyana tashin hankalin wannan tsohuwar. Murmushi Bilkisu ta saka tana girgiza kai za ta kwanta akan katifarta. Har ta ɗan ɗosana ta ji Yakumba ta ƙwala mata kira. Kamar ba za ta amsa ba sai kuma ta tashi tana kumbura baki ta fice. Kallonta Yakumba ta yi ta ce, "Iye, babu shakka mai gado, saboda na yi kiran ki kike wannan kumbura, to ai shi kenan, je ki abinki."
Juyawa Bilkisu ta yi tana dariyar Yakumba a ranta. Ta fara tafiyar ta fara har ta je ƙofar ɗaki Yakumba ta kuma cewa, "Iye, ba shakka mai gado, au komawar zaki yi saboda baki san gatse ba, shi kenan a yi mutum kamar daddawa, ke kenan zaman ɗaki kamar mai jego, to maza zo ki shirya ki tafi yau dai ki zagaya gidan 'yan uwanki ku gaisa, dan na san ke kanki kin manta yaushe rabon da ki je gidajen nasu." Har ga Allah ba ta son zuwa gidajen ƙannenta, ba don komai ba saboda ba ta son raini ya shiga tsakaninsu, amma ya zamar mata dole ta je yau tunda Yakumba ce ta furta mata. Ba ta son ta ce ba za ta je ba a ga kamar baƙin ciki take musu kamar yadda Umma take yawan faɗa. Amma ganin Umma da Mama a zaune a wajen sai ta ce to. Ta shige ɗaki tare da zarar hijabinta ta fito. Har ta zo bakin ƙofa za ta fito ta ji Umma na cewa, "Haba Yakumbo, bai fa kamata a ce Bilkisu ta dinga sagarabtu a gidan ƙannenta ba, ita fa babba ce." A hassale Yakumba ta ce, "To idan babbar ce sai me? Kuma idan ta je gidan nasu gutsurar su za ta yi ta ci kafin ta dawo?" Cikin rashin kunya Umma ta miƙe tana karkaɗa zani domin gyaɗa mai gishiri ta gama ci ta ce, "Ai gaskiya ce Yakumbo, ina tsoro ne yau da gobe ta fara zuwa tana musu wayo, balantana wata rana a je a fara zuga su tana musu huɗubar banza har ta kai ga ta kashe musu aure." Cikin ɗaga murya Yakumba ta ce, "Kiga mutuwar aure a kanki mai baƙin bala'i. Ke kam Karimatu idan baki saita bakinki ba, Wata rana sai ya ja miki ibtila'in da zaki zo kina da na sani. Sha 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 kawai mara tunani. Murguɗa baki Umma ta yi ta ce, "Ai gaskiya ce ba a so kuma na faɗa." Ta harari mama da yau ta tashi da jin haushinta saboda yau kwananta ne. Ta shige ɗaki tana, "Ni dai kar ta yadda ta taka min gidan 'ya'yana, sai can gidan 'yan ɗakinsu."